أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه الجهود جاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أساء ولا تضره المعصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه الشكر من شكر ولا يفتره الكفر من كفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني الكريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالأكل وشرفه بالإيمان وميزه بالأكل لسانا عن سائر الحيوان. نحمده وتعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أبدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيد عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmai masu albarka, ina nuna dukkan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai bisa ikonsa da yardansa da amincewarsa da haɗa fuskokinmu a wannan babban masallaci namu mai sharan albarka na ahalus sunna, wanda ba don komai ba mun zo ne don mu yi wa kawunanmu nasiha, mu yi wa kawunanmu wa'azi. Idan ba manta ba, yau muna 26 ga watan Zulki'ida, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, wanda ya da 16 ga watan shida miladiyar haihuwan Annabi Isa ɗan Maryam Isaha alaihi salatu wassalam shekara ta 2021. Wanda Allah bisa ikonsa ga babban na zo na san babban malamina ya yi ta mana karatu, Allah ta kamsa da alkhairi. To ga munan kuma almajirai mun biyo baya. To ‘yan uwa, Allah ya cancanci fa mu gode masa, domin gurare da dama Allah yana nuna mana Allah shine Allah. Ɗan adam, in ɗan adam mai hankali ne, mai tunani, to bil hakikatan ya kamata ya bauta wa Ubangiji, ya kamata ya tsaya akan addinin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya halitti ɗan adam, ya yi halittun sama daban-daban. Ya tabbata ɗan adam an halitte shi da yumɓu da ƙasa, kamar da aka halitti kakanmu Adam. Aljanu an halitte su da wuta, mala'iku an halitte su da haske. Ɗan adam, a cikin halittar ɗan adam, kafin a halitti ɗan adam an halitti mala'iku, kafin a halitti ɗan adam an halitti aljanu. Kun ga kenan ɗan adam kamar kaninsu ne kenan. Amma wani abin farin ciki da abin girmamawa kuma, sai Allah ya fifita ɗan adam ɗin akan waɗannan da suka gabace shi. Shi yasa ɗan adam idan ya bi Allah, to darajansa ya mafi waɗannan, darajansa ya mafi aljanu, ya fi aljanu daraja in ya bi Allah, ya fi mala'iku ma daraja in ya bi Allah. Amma ɗan adam in ya ƙi bin Allah, to akuyar gidansa kuma ta fi shi daraja in ya ƙi bin Allah. Shi yasa idan muka samu suratul A'raf, Allah mai girma ga ɗaukaka ya mana bayani akan annabawa da aka turo. Allah yake cewa hakika a cikin waɗanda muka turo za mu yi musu tambayoyi, za mu tambayi annabawan, sa'an nan kuma ko za mu tambayi waɗanda muka turo musu. Bi ma'ana al'umman da muka turo musu annabawan duka za mu tambaye su. Shine falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Falanaqussanna
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
wa ma Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, hakika za mu tambayi, wato tambayoyin da za mu tambayi annabawan da muka turo su zuwa gare su, wato annabawan da muka turo zuwa ga al'ummansu, za mu tambayi waɗannan annabawa hala sun isar da saƙon Allah ko ba su isar ba, sun isar da saƙon Allah ko ba su isar ba. Sa'an nan wala nas'alanna allazina ursila ilaihim, su ma waɗannan al'umman za mu tambaye su. Mu hakika tabbas Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya isar da sako, kuma mun yadda annabi ya isar da sako, domin Qur'ani Allah mai girma ɗaukaka, idan muka samu suratul Ma'ida, Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako. Qur'ani ta cika, al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah yake cewa hakika tabbas daga yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na isar da sako, daga yau addini ta cika, babu wata addini, duk wata abin da ba mu ji ta a bakin manzon Allah ba daga hajjinsa na bankwana, to babu shi. Duk wani abin da manzon Allah bai sa hannunsa a ciki ba, babu shi. Mu ma ba mu karɓa ba, mu ma ba za mu yi aiki da shi ba, mu ma daga ko ta wani hanya ya fito, in dai ba daga jakadancin manzon Allah ba ne ma ba mu yarda da shi kuma ba za mu yi aiki da shi ba. Amma duk abin da manzon Allah ya ce mu yi, in Allah sa da muna shirye da za mu yi, kuma muna nan a kai.
Ko dare ko rana muna nan akai da ma'aikata inda sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Matukan ya tabbata daga annabi, muna nan a shirye da ma'aikata. Hakan nan ma abin da ya hana mu ya ce kada mu aikata, muna nan a shirye da mu ki aikatawa, kamar da ke tafa ma atakum rasulu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Tabbas duk abin da manzo ya hana mu, mu kan mun hannu. Abin da ya ce mu aikata, mun yi ƙoƙari ko muna nan za mu aikata, za mu yi masa biyayya, za mu yi masa da'a, domin tabbas Allah mai girma da ɗaukaka ya umarce mu mu yi biyayya wa Allah, mu yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa an la ya'budu Allah illa bima shara'a. Wannan tabbas shine da'a wa manzon Allah, mutum ya biyayya wa Allah, ya biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce hakika falanakusanna alaihim bil ilm, hakika za mu tambaye su mu ba su labari akan ilimi, wa ma kunna ga'ibin, hakika ba su kasance masu koye mar a bayan kasa ba. Shine Allah yake cewa a ci gaban ayyuka wal wazn yawma idlil haqq.
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Allah ya ce wal wazn yawma idlil haqq, hakika a wannan rana, hakika a rana mai kamar ta yau shine ranar tashin alkiyama. Hakika tabbas wanda aikinsa yayi nauyi, wanda aikinsa ya rinjayi mummuna, to hakika wannan faman saqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun. Hakika wanda ma'auninsa yayi nauyi, wato mai kyau, ya rinja mara kyau, hakika wannan ya samu babban rabo, shine gidan aljanna. Amma wa man kaffal mawazinu, duk wanda kuma ko mummunar aiki ya rinjaye wato mai kyau, Allah ya tafa ulaika alladhina kasaru anfusahum, hakika wa'annan sun tabe, sun yi hasara da kawunan su, bima kanu bi ayatina yazlimun, sakamakon sun yi jayayya ga ayoyin Ubangiji, sun zalunci kawunan su, sun ki bin Allah, sun ki bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhalin ga ni'imomi da Allah ya yi mutane, Allah ya ce walakad makkannakum fil ardi.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش.
Na'am.
قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس.
Na'am.
فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال يا إبليس ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟
Me ya ce?
قال أنا خير منه.
Na'am.
خلقتني من نار وخلقته من طين.
Tayyib. Allah yake cewa hakika walakad makkannakum fil ard, hakika mun zaunar da ku a bayan kasa ya ku bil adama, mun zaunar da ku, muka tsara muku gurin zama, wasu su yi gine-gine yadda suke so, wasu su yi hanyoyi daban-daban akan kasa da yadda suke so. Allah ya kita wajen Allah kun fiha ma'ayish, gashi nan muka ba ku abin rayuwa a ciki, abin more rayuwa a ciki, amma Allah ya ce kalilan ma tashkurun, yan kaɗan ne masu gode ma Allah, yan kaɗan ne masu ibada a ciki, yan kaɗan ne shi, yan kaɗan ne masu bin Allah mai girma ga ɗaukaka, yan kaɗan ne masu bin dokokin Allah. Yanzu dan girman Allah ya ku bayan Allah, yanzu mu duba cikin masallacin nan, a ce yawan yan gundar kenan, a ce yawan yan gundar kenan a nan gurin. Hakika manzon Allah ya faɗi gaskiya, manzon Allah ya faɗi gaskiya, yake to hujibatin nar bi shahawat wa hujibatil jannati bil makarih. Yake to hakika an zagaye aljanna ga ababuwa masu ban wahala, wuta kuma aka zagaye ta ga abubuwa masu ban sha'awa.
Na mutane wanda yanzu dan Allah ka duba ana kala Allahu kala Rasulu, amma kalla dan kaɗan ne, ba mu wuce 15 ba, ba mu wuce 20 ba. Amma dan Allah da za ka je akasin haka, ka je ka ga al'umma a cike a gurin, ka je ka ga mutane a cike. Amma ga munan dan Allah muna ga munan a cikin masallacin nan yan kaɗan. Istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku bayan Allah, ku ansa kiran Allah. Ya ku bayan Allah, ku ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya kira mu, manzon Allah ya yi kira, amma kuma ga shaidan shi ma yana kiran mutane. Shaidan ga tawagansa, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ga tawagansa. Allah yana goranta mana, Allah yake nuna mana cewa ya zannar da mu a bankasa, ya ba mu abinci, ya ba mu duka abubuwan da ya kamata na more rayuwa, ya ba mu. Amma me yasa ba ga Allah ba? Sai Allah yake cewa kalilan ma tashkurun, yan kaɗan ne ƙwarai masu bin Allah, shine masu gode wa Allah. Allah yake cewa laqad, Allah yake cewa walaqad khalaqnakum, hakika ma halice ku, summa sawwarnakum, sa'annan muka gyara ku, muka gyara ku surorin ku. Hakika surori daban-daban na halittu, wani yana da kafa huɗu, wani a cikin halittun Ubangiji shine kamar shanaye, dabbobi, wasu kuma masu kafa biyu, bil adam kenan ga munan, wasu kuma masu jarin ciki kamar macizai kenan. Allah yake to summa qulna lil malaikati, sa'annan muka ce da mala'iku isjudu li adam, kai sujada. Muka ce mala'iku su yi sujada wa annabi Adam, fasajadu, duka suka faɗi kai sujada. Allah yake to illa iblisa, sai dai iblis shaytan shi yake lam yakun min as-sajidin, bai kasance daga cikin masu sujada ba, bai sujada wa annabi Adam ba. Allah ya ce kai, ya kai iblis, kala ma manaka Allah tasjuda is amartuk, me yasa ba za ka yi sujada ma abinda muka umurce ka ba? Kala sai ya ce ana kai min. Kun ga inda girman kansa samu asali kenan. Yace a'a ya Allah, na bi shi alkhairi domin kalakta ne min narin, ni ka halicce ni da wuta, wa kalaktahu min tin, shi kuma ko ka halicce shi da yunku. Dan me dan masa sujjada? Dan me dan yi sujjada ma abinda ka halitta da yunku, ni kuma ko ka halicce ni da wuta? Allah ya ce kala fa bid min hafa ma yakuna laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka min as-sagirin. Kasancewa mai dakatar da ni ya zo, ba na fasara wannan ayan ba. Abin da makaranta daidai Allah shi ba mu lada, abin muka na kuskure kuma ko Allah shi ya fi mana. Kafin sauka mu yi haƙuri, dama da za mu zo da malam ne, amma kun san hukuncin Allah babu yadda baya yiwuwa, domin daga islamiyya duka mun taso da shi da niyyar za mu zo, ya yi sallan magariba kenan sai zazzaɓi kuma ya kama shi. Wannan shine dalilin da ce don Allah in ba ku haƙuri, shi yasa bai samu zuwa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Amin wa alaikum assalam.